Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Da dai littafin Allah subhanahu wa ta'ala aka fara da shi, an fara da bismillah, kamar yadda duk littattafai na magabata ana fara da bismillah, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta ajzam abtar. Saboda haka duk abun da ba fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, lalle yankekke yake, kuma albarka an yanke ta daga shi. Yace alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji ta'ala. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ina shaida cewa ba abun bautawa da cancanta face Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, bayi da abokin tarayya. Sannan kuma shahadata abdin muftaqirin ila rabbihi mu'tarifin bi dhanbi mu'tarifin bayna yadayhi bi dhanbi. Yace shaida ta bawa ma'abocin wato buƙata gare sa, wato shi bawa bai taɓa wato wadatuwa da kansa ba, a koda yaushe shi ma'abocin buƙata ne daga wajen ubangijinsa. A cikin rauninsa zaka ji yana cewa ana dhalilu fa bi'izzatika ya rabbi a'izni. Zaka ga a cikin talaucin shi, a cikin fukuriyansa, zaka ji yana cewa ana alfaqiru aghnini bi ghunaka. A cikin rashin lafiyansa zaka ji yana cewa ana almaridu ishfini ya rabbi bi shifaka wa ila ghairiha. Zaka ga a cikin rauninsa yana cewa ana dha'ifu faqawwini faqawwini bi quwwatika, ana aljahilu fa'allimni bi ilmika. Duka wannan yana nuna cewa shi baya bawa a koda yaushe muftakiri yake zuwa ubangijinsa, bai taba wadatuwa da kansa ba a gare sa ne. Bukatanka bai taba yankewa daga gare sa ba, kullum cikin madadi nasa kake. Mun sha faɗa ni'matul ijadi wal imdadi wa ni'matul hidayati wal irshadi. Sai ya ce mu'tarifun baina yadayhi bi dhanbihi, wato mai yin wuruci da zunubinsa, wato ya yadda cewa shi mai zunubi ne, shi mai aikata laifi ne. Shi wato ɗan adam a koda yaushe abun da ake so ya fahimta tsakaninsa da ubangijinsa, shi ɗan adam ba kamili yake ba, kamar yadda Hausa suke ce shi ɗan tara ne bai cika goma ba, ko ba haka ba? To a koda yaushe ɗan adam wajen ubangijinsa ana so ya kasance mai i'tirafi da zambinsa. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan al-Mustafa Abdullahi wa rasuluhu al-muqaffa. Yace wa ashhadu, kuma haƙiƙa ina shaida cewa anna sayyidana, wato shugabanmu Muhammad al-Mustafa zaɓeɓɓe, Abdullahi wa rasuluhu al-muqaffa, bawansa kuma manzonsa abun bi, al-mab'uthu rahmatan lil alamina, wanda an aiko sa ne rahama ga talikai ga baki ɗaya. Al-muqaffa wato abun bi. Shi a koda yaushe idan ka ga muqaddima za ka fahimci wato abun da littafin ta ƙunsa. Kaga wannan littafin a cikin wannan muqaddima kaga yayi magana akan huwa muftaqirun ila rabbih, ko ba haka ba? Abun da yake sa mutum ya fita daga tawali'i har ya kai wato ya ƙetare ya kai ga tamawuti, shine neman wato waje a cikin zukatansu. To abun da ya kamata ka fahimta, kai ba daga mutane kake nema ba, kuma ba daga wajensu ya kamata ka nema ba. Wajen da ya kamata ka nema shine daga wajen Ubangijinka ta'ala, wato iftiqarinka ka kaisa ga wajen Ubangijinka ne. Kamar wannan littafin yana baka horo da tarbiyya akan wato nema daga wajen Ubangiji, akan i'timad ala Allah, akan ar-rukun ilaihi subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Sannan kuma yana magana akan al-i'tirafu bidhanb. Sannan kuma yana magana akan wato baka da zaɓi fiye da zaɓaɓɓe da Allah ya zaɓa maka, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya maka ishara da ɗaya daga cikin sunayensa, wanda ɗabi'a ce daga ɗabi'unsa, siffa ce daga siffofinsa, wato siffa ta wato kyawawan halayya da ɗabi'u. Shi yasa ya kasance al-muqaffa, abun bi. Dama abun bi kam ai sai ka siffantu da siffofi na ayi koyin tukuna za a yi koyi da kai. To kaga yana so ya nuna maka limaminka huwa sayyidul wujud, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce al-mab'uthu rahmatan lil alamin. Kaga a nan ya cika maka da abun da ya kamata kada ka manta a koda yaushe, huwa rahma, rahma ne shi ga talikai ga baki ɗaya. Zarra rahamansa ta shafe sa. Babu abun da yake wannan kawun ɗin nan da rahamansa bai shafe sa ba. Rahmatan lil alamin, talikai ga baki ɗaya. Sai ya ce al-mu'ayyad bi ayatil kitabil mubin, wanda aka ƙarfafa da ayoyi na littafi wato mabayyani. Innani uwajjihu khitabi hadha ila kaffati al-ikhwani mimman tadummuhum zawiyatuna at-tijaniyya allati lam tu'assas illa li ihya'i al-amali bi kitabillah wa sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam. Yace ina fuskantar da kalimata wannan, wato wannan littafi na, wannan rubutu da na rubuta, ila kafatil ikhwani, ga dokacin ‘yan uwa, mimman tadummuhum, wanda mimman tadummuhum zawiyatuna tijaniya, wanda zawiyar mu ta Tijaniya ta haɗa su, allati lam tu'assas illa li ihya'il amali bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ba a assasa ta ba face domin raya ayyuka wanda za su kasance bisa wato ma'auni daga littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wato aiki ne bisa manhaji na littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Yace wattamassuki bi ahdafi man salaka hadha at-tariq min as-salaf as-salih. Yace da kuma riko, ya ce domin kuma riko bi ahdafi, da manufofi, bi ahdafi man salaka hadha at-tariq, da manufofin waɗanda suka bi wannan hanyar min as-salafi salih, daga magabata na ƙwarai, wa ala ra'sihim ashabur rasuli sallallahu alaihi wa sallama wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yace saman su ko kuma ala ra'sihim su ne wato wannan magabata na ƙwarai da ake maka magana a nan, wanda ake so a aje ka a irin manhajinsu. Ala ra'sihim su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo su da kyautatawa. Kaga a nan zaka fahimci ina aka dosa kuma ya manhajin yake. A duk littattafan shehi zaka ga yana maka ishara da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan komai ba, saboda su ne wannan zukata da Allah ya duba a cikin zukatan halittu wanda ya zaɓe su khissisan ma manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda su ne zukata da za su amshi wannan tafiyan, kuma za su amshi, za su kasance wato misali na koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda ka kalle su ka ga yadda ake koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. A wani littafi daban Ya nuna maka sha'aninsu aina yake, kuma aina ake bukatan ka ka kasance wajen koyi da su. Ya ce a tsunduma cikin wato ayyuka na imani da kuma ayyuka na takawa da kuma ayyuka na ikhlasi. Dan shi in ka kyautata imaninka kuma ka kyautata wato abin da yake tsakaninka da Ubangijinka har ka kai mataki na takawa. In ka kai mataki na takawa, lalle ka kai wani mataki ne da kai a gaba, a sahun gaba kake wajen aiki da duk hukunce-hukunce da suka zo cikin Alkur'ani mai girma. Ka kasance wato mai wadatuwa da Ubangijinka, bi ma'ana zuciyanka ya cika da ta'alluki da Ubangiji ta'ala. Batun wani abu daban ya zole ka ko ya kai ka, har son zuciyanka ka riga ka matar da ita. Sannan kuma kai a rayuwanka baka taɓa yi ba, wato ka kai wani manzila da duk abun da kake yi kaman wanda yana tattarawa ne zuwa lahiransa. Bi ma'ana ka rufe kofan ko kuma tunanin cewa ma akwai abun da ya rage maka, wato kai a kimse kake domin wucewa. Ina fata an gane. To wannan siffofi yana daga cikin siffofi na ahlut tuqa. Sai kuma a ƙarshe yayi ishara da ikhlasi. Me yasa yayi ishara da ikhlasi? Saboda ko za ka yi ibadan shekara 1000 ne, in babu ikhlasi a cikinta, tana nan tamkar foto ne. Hoto yana da motsi? Tana nan tamkar wato gawa ne. Gawa yana da wani abun da zai iya yi wa kansa? Sai dai a masa ko? To haka aikinka yake idan babu ikhlasi a ciki, tamkar yana kan makara ne, ba zai amfane ka da kaumi ba. Saboda haka a cikin Alkur'ani aka ce maka wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa. An umurce ka da ibada, amma kuma wannan ibada da aka umurce ka da shi dole ne ta zama wato ta tayyabu da ikhlasi. In ba ta tayyabu da ikhlasi ba, to ba za ta samu shiga ba, dan innahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka dole ne abun da zaka kaddamar ya tayyabu, ya kasance bisa wato hanya da zai samu shiga, zai samu karbuwa. Wannan abubuwa guda uku in ka same su, ka samu tawfiq. Kuma ita ce gaya da wanda gaya na muminai na magabatan ƙwarai: kyautata imani, takawa da kuma ikhlasi. Sai ya ce summa ahlul istiqamati min al'arifina min a'immati ahli sunna al-ma'muli bi aqwalihim al-muqtada bi af'alihim. Yace sannan kuma wato ahlul istiqama, wato ma'abota istiqama kenan, daga arifai wanda suka san wato al-ilmu billah wal ilmu bi amrillah. Sannan kuma min a'immati ahli sunna, daga a'imma na ahli sunna, al-ma'mulu bi aqwalihim, wanda ana aiki da zantukansu, al-muqtada bi af'alihim, wanda ana koyi da ayyukansu. Yace wa inni la mu'jabun bi jami'i ma fi zawiya wa sakiniha wa radin an awda'iha. Yace ni kuwa na kasance hakika ina mai farin ciki da murna, kuma yana birge ni da duk wasu da yana birge ni duk abin da yake cikin zawiya yana birge ni da mazaunanta, kuma na gamsu da wato auda nata, na gamsu da yanayin abubuwa da yake wakana a ciki, kulluha khassatan, dukkanin wannan auda, dukkanin wannan abubuwa da yake faruwa a ciki, khassatan al-muhafaza ala salawat, musamman wato riko da sallah a cikin lokaci, wato kiyayewa a cikin lokaci, wa huduru aljama'at, da kuma yinta cikin jama'a, wa huduru halaqatil wazifa, da kuma halartan halaka ta wazifa, wal i'tibar bi ayatil qur'an, da kuma kulawa da wa'azantuwa Da wasu da ayoyin Alƙur'ani mai girma, khilala tilawatihi ana al-laili wa atrafan nahar, a yayin tilawansa a sa'o'i na dare yake ko kuma a atrafan nahari, wato a sassanin rana. Yace wal ihtiramul mutabadal, da kuma ina kuma sha'awar al-ihtiram al-mutabadal, wato musanyar girmamawa da yake tsakaninsu, al-mutabadal bainakum, tsakaninku, kama taqtadi bidhalika ayatul kitabi wa sunanil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake a ayoyin Alkur'ani mai girma da sunnan zabebbe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Bi ma'ana kamar yadda Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suke kira izuwa wannan abubuwa da aka ambata na wa'azantuwa da ayoyin Alkur'ani mai girma, tilawansa cikin sa'o'in dare, tilawansa cikin sa'o'i da kake da shi a cikin rana, sannan kuma wato girmamawa, musayar girmamawa da yake tsakanin wato muminai. Yace walakin shay alladhi la yu'jibuni fa huwa at-tamawut alladhi yuzhiru min ba'dikum wa ka'annahu shay'un hasan. At-tamawut alladhi yazharu min ba'dikum wa ka'annahu shay'un hasan aw ka'annahu juz'un min ad-din. Yace abun da kuma baya burge ni, abun da bai yi mun ba kenan, shine sukunkuncewa, wato shigewa ciki, shigewa gashi da kuke yi, wato kaga mutum ya marairaice, kaga mutum yana nan kamar wato siffa ne na ɓera a gaban kyanwa masalan. Ya yake? Kai kana tare da malaminka, wannan amfani ya kama ka, kai kuma amfani ka zo ka karɓa, ka zo karɓa, ka zo ka kasance kamar wato kana izharin khushu'i dan ka samu waje a cikin zuciya. Kaga ka fita daga abin da ake buƙata, ka kasance kana marairaice kanka, kuma ba a bukace ka da haka ba. Ana koyarwa, ana ba da ma yadda ake alwala ne, ana nuna ma yadda ake tayammama, yadda ake wanke misali, ko kuma alwala yadda ake wanke gaɓoɓi. Kai ka je ka sunkuyar da kanka gabaki ɗaya, wai kai kana izharin khushu'i, saboda haka ba za ka iya ma ganin idon malaminka ba. Wa ya kai ka ga haka? An wuce gurin, baka ga yadda ake yi ba. Ta wuce ka ko bata wuce ka ba? Ai in karatu kake da gaske, za ka kalla kuma za ka san yadda ake yi. A ƙarshe a gaba zai zo ya yi bayanin har ma ta kai ga mutum kaga ya shiga cikin wani yanayi har barci ya ɗauke shi yana ma minshari. To a taƙaice ya ce wa ka'annahu alladhi yazharu, wanda yake bayyana, min ba'dikum, wato daga wasu daga sashenku, wa ka'annahu shay'un hasan, kamar wani abu ne wanda yana da kyau, kamar wani abu ne mai kyau, au ka'annahu juz'un min ad-din, ko kuma kamar shi wannan abun da kuke yi na sukunkuncewa ɗin nan kamar wani juzu'i ne, kamar wani sashe ne daga cikin addini. Yace wal haqqu annahu bid'atun fi din. Yace kuma gaskiya wannan bid'a ce a cikin addini. Sai ya ce wa inni abra'u ila Allah ta'ala min hadha al-fi'l. Yace ina baram-baram, ina kuɓuta daga wannan, ila Allah ta'ala min hadha al-fi'l, daga wannan aikin. Yace fa innal islam dinun qama asasuhu ala al-quwwati bi ma'naha al-wasi'. Yace domin musulunci addini ne wanda tubalinsa an gina sa ne bisa ginshikai na quwwa, bi ma'anaha alwasi, da ma'ananta mai faɗi. Kaga wato ana son mumini ya kasance wato qawiyul iman, ko ba haka ba? Ya kasance qawiyun fi jismihi, wato mai ƙarfi a jikinsa, ko ba haka ba? Ya kasance qawiyun fi qalbihi, wato mai ƙarfi irin dai ƙarfi na zuciya, ko ba haka ba? Duka wannan yana shiga. Wato ba a so wato mutum ya kasance wato ya raunana kansa. Al-mu'minul qawi ahabbu ila Allah, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Sai.
Sai ya ce fa inna hay'ata julusikum fi darsi aw fi ghayrihi albaligha aqsa darajati alkhudu'i wal khushu'i yajibu an tughayyiruha. Yace hay'ar zamanku a lokutan darusa, aw fi ghayriha aw fi ghayrihi, ko kuma a wasu lokutan, albaligha wanda ya kai kololuwa, aqsa darajatil khudu'i ya kai kololuwa wato na matakin wato khudu na kaskan da kai, wal khushu na khushu'i, yajibu an tughayyiruha, ya kamata ku canza ta. Saboda me yasa? Kayi izharin haka ba shine ake buƙata ba. Ka kasance khashi, khushu'inka yana zuciya. Ka kasance mai kaskantar da kai ba wai dan neman girma a idon mutane ba, ka yi sa dan Allah, dan neman matsayi a gurinsa. Wa antum fa inni akrahuha ashaddul karaha. Yace ni na kasance mai kyamatan haka, mai tsananin wato kyaman haka. Wa antum ta'rifuna minni zalika, kuma ku kun san hakan daga gare ni. Wa kuntu anhaakum anha mundu zamanin tawil, kuma ina mai hana ku daga hakan tun wato zamani ko kuma lokaci mai tsawo. Ilman minni bi anna hadha laysa min ad-din, kasancewa na san cewa hakan baya daga cikin addini. Innama huwa shay'un faradathu ala almutamassikina bihi awda ghaira awda'ina. Wato abu ne wanda ya kasance akan wanda suka yi riko da shi, wanda ɗabi'ansu da yanayinsu ba shine ɗabi'anmu da yanayinmu ba. Wato tafiya ne na wasu wanda ba irin tafiyanmu ɗaya ba. Mu wato yana so ya ce maka ana so ka kasance mai mutum ne wanda mai yi dan Allah. Shi yasa a koda yaushe in ka kula darasinsa da majalisinsa yana buɗe maka da hadisi na ikhlasi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kamar nasiha ce wanda baya rabuwa da ita a koda yaushe, baya wadatuwa da ya barka ba tare da ya isar maka ita ba a kowace rana. Sai ya ce falladhina yardawna bidhalika wa yu'iddunahu juz'an min adabil murid fi at-tariq lam yabnaw hadha al-qawl ala asas. Waɗanda suka yarda da hakan, suka riƙe hakan, kuma suna kidaya hakan wato sashe ne daga ladubba na murid a cikin tafiyan ɗariƙu, ya ce lam yabnu hadha alqawl ala asas, ba su gina wannan kaulin bisa wani tubali ko kuma bisa wani asali da suka kama suka samu ko kuma suka gina shi akai ba. Falaysa fi tariqati tijaniyati ma yushajji'u ala dhalik, babu wani abu a cikin tariqar Tijaniya wanda yake shajja'awa akan haka. Wala fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, haka kuwa babu hakan a cikin littafin Allah ko kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yake shajja'awa da yin haka. Yace wa akhraj Ibn Sa'd bi isnadihi an Umar ibn Sulaiman bin Abi Khaythuma an abihi qala qalat Shafa bintu Abdullah qara'tu fara'at fityanan yaqsuruna fil mashi wa yatakallamuna ruwaidan فقالت وما هذا؟ فقالوا نساك. فقالت كان والله عمر رضي الله عنه إذا تكلم أسمع، وإذا مشى أسرع، وإذا ضرب أوجع، وهو الناسك حقا. Akwai lokacin da Shafa bintu Abdullah ta ga wasu samari yaksuruna fil mashi, suna takaitawa wajen tafiya, wato daga kafan ma da sannu sannu ake daga shi, waya takallamuna ruwaidan, maganan ma da sannu sannu ake fidda kalmomin, wato a magana ma suna izharin wannan khushu'i, haka zalika a daga kafansu da sauransu.
Wa ma haza? Sai ta ce menene hakan? Faqalu nasakun, wato wannan wasu bayin Allah ne, wato masu ibada, irin tsantsan ibada ya shige su. Faqalat, sai ta ce kana wallahi Umar radiyallahu anhu idza takallama asma. Ai a wajen ibada ko Umar ai kololuwa ne wajen ibada, amma fa idan yayi magana zai jiyar, wato zai fidda muryan shi yadda zai jiyar da majiyi abin da yake so ya faɗa. Wa idha masha asra, idan yayi tafiya kuma zaka ga yana gaggawa, wato tafiyan shi tafiya ne cikin gaggawa. Wa idha daraba auja, in ya bugi mutum kuwa to zai ji a jikinsa. Sai ya ce wa huwa nasaku aw nasiku haqqan, sai ta ce kuma shine wato mai ibada haqqan, wato an san shi da ibada kuma muntaha ne a wajen ibada. Kai da kaji ka shaide shi, su da suka ji sun shaide shi, ga baki ɗaya an shaida mishi da wannan ibadan. Wa yurwa an Aisha radiyallahu anha annaha nazarat ila rajulin mutamawitin فقالت ما هذا؟ فقالوا أحد القراء. فقالت كان عمر رضي الله عنه قارئا فكان إذا مشى أسرع، وإذا قال سمع، وإذا طلب أوجع. An rawaito kuma daga sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, wataran annaha nazarat ila rajulin mutamawitin, wata rana ta ga wani mutum wanda yana sukunkuncewa, yana cikin tamawutinsa. Faqalat, sai ta ce ma haza, wannan ɗabi'ar fa aina aka same ta? Dan su sun zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin da basu ga manzo yayi ba, basu ga manzo yana kai ba, za su yi mamakin su ga wani kuma ta ina ya zo da wannan abu. Sai ta ce ma haza, wannan ɗabi'ar fa. Faqalu ahadul qurra'i, ai wannan wani gangaram ne, makarancin alqur'ani yake. Faqalat kana Umar radiyallahu anhu qari'an, ai Umar ma gangaram yake, makarancin alqur'ani yake. Fakana idza masha asra, in ya tafi a cikin gaggawa yake tafiya. Wa idza qala sami'a, in yayi magana zai jiyar da mutane abin da yake faɗi. Wa idza daraba auja, idan kuma ya bugi mutum sai ya jiyar masa da ciwo, bi ma'ana sai ya ji a jikinsa. Wato nan ta inda mutane za su ce wannan mai ibada ne, ta inda zai samu waje a cikin zuciyarsu. Ibada tsakaninka ne da Ubangijinka. Mutamawitan, yana mai sukunkuncewa. Sai Sayyidina Umar ya buge shi da bulala, ya ce la tumit alaina dinana, kada ka mata mana da addininmu. Ya ce amata kallah, mana in haka halinka yake to halaka ma ta tabbata a kanka. Wa fi riwayatin khanaqahu, a wata riwaya khanaqahu bidirrati, wato ya shake sa da wannan bulalan. Wa an Salim ibn Abdullah qala kana Umar Ibn al-Khattab wa Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma la yu'rafu fihima albirra hatta yaqula aw yaf'ala. Salim bin Abdullah yana ba da labari, kuma shi ya zanna da su Maula Abdullah Ibn Umar ko kana Umar Ibn al-Khattab wa Abdullah Ibn Umar, yana ba da labarin Sayyidina Abdullah Ibn Umar da mahaifinsa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara musu yarda. Yace la yu'rafu fihi malbir, wato sun kasance bassa barin wata hanya da zaka duba ka ga yanayin abin da suke yi wato na alheri, dan ma kada su nuna maka cewa su suna bukatan wani samun waje a zuciyanka. Wato ayyukansu na alheri baya bayyana, sai idan sun yi magana za ka samu maganansu baki ɗaya alheri ne. In kuma sun yi aiki sai ka fahimci ya ake alherin daga gare su. Wato ba sa izharin haka, wato ƙarfi.